E, bawan Allah ne. Zakzaky malam ne, tafiyar ga ta Allah ne, harka kayan Allah ne, da'awar abi Allah ne, malam bawan Allah ne. Tafiyar ga ta Allah ne, harka kayan Allah ne, da'awar abi Allah ne, malam bawan Allah ne. Bismillah ya Allah, Allah ne mai rayawa, me yadda ya so ko yaushe bawa baya sauyawa.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Yau za mu yi magana akan maudu'i wanda yake cewa wato ni'ima ce babba daga Allah subhanahu wa ta'ala samun malami mai tsoron Allah irin Sheikh Sayyid Ibrahim El-Zakzaky hafizahullahu ta'ala a Afirka. To a ƙarshe dai na san mutane za su ji mun sa ƙaidin a Afirka, amma dai ba iya Afirkan ba, kuma za mu yi wadda haka din insha Allah. Amma dai abin da muke nufi a nan shine khususan musamman Afirka, kuma Afirkan musamman Najeriya inda nan muka fi sanin shi kuma nan aikin shi ya fi yawan tasiri. Abu na farko dai, me ya sa muka ce Sheikh Zakzaki samuwarsa a cikin wannan al'umma tamu babban ni'ima ne? Shine duk lokacin da addinin Musulunci ya samu ƙarin mai imani, wannan ƙarin yana matsayin ci gaba ne ga addinin Musulunci. Shi yasa duk lokacin da kafiri ko Kirista mai addini a asala da wanda bai da addini ma ya shigo Musulunci, muna ɗaukan hakan nasara ne kuma ci gaba ne a addinin Musulunci. To haka zalika Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky yana da wannan imanin ta Musulunci. Wannan nasara ce ga Musulunci baki ɗaya, ba ko Najeriya ko Afirka ba. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, bayan imani na Musulunci, malami ne a cikin addinin Musulunci wanda kuma kowa ya ga irin tasirin aikinsa da miƙewarsa da jajircewarsa da ya yi musamman a nahiyarmu ta Afirka. Wannan ma kuma nasara ne samun malamai ko mutane ire-iren Sheikh Zakzaki hafizahullah a waɗanda za su tsayi da irin wannan aikin, wanda kuma a mafi yawan lokuta su irinsu ne al'umma suka rasa, ya sanya suke fadawa cikin wani hali ko wani yanayi wanda ba shi ne hakikanin abin da ya kamace su ba a daidai wannan lokaci. Abu na gaba kuma za mu so mu ajiye ka'ida wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fara ajiye wa kansa domin tabbatar wa al'umma ko halittunsa ni'imar da ya musu. Na farko, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Wato Allah baya yi wa al'umma ko wata jama'a, ko kuma Allah baya yin uquba har sai ya turo da wanda zai isar muku da saƙonsa, ƙa'idoji, dokoki, sharuɗa, menene da duk abin da ya kamata ku sani domin bin hanyar da ta dace, sannan saɓaninta sai Allah ya hukunta ku. A wannan ne yake tabbatar mana da cewa duk wata al'umma a doron duniya to tabbas sai Allah ya turo mata da memene mai faɗakar da ita, mai tunatar da ita, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya zaki ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake cewa fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Yawwa, sannan kuma a wurare da yawa ya gaya mana Annabi Muhammad munzir ne. So shi ya sanya a bisa wannan ka'idar muke cewa Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky hafizahullah a duniya baki ɗaya, khususan Afirka kuma khususan a Najeriya, shi ɗaya daga cikin al'umma ne ko mutanen da Allah kan zaɓa ne ya turo wa al'umma domin tunasar da su, domin tuna musu haƙiƙaninsu da kuma Ubangijinsu da abin da ya kamata da kuma makoma. Wanda kuma hakan wannan dalilin ne da wannan bisa wannan ka'idar ne Allah ya turo duk annabawan da suka gabata, haka kuma ma'asumai wato imamai Isna Ashar. Hakanan manya-manyan bayan Allah da waliyai da waɗanda suka biyo bayansu har zuwa wannan zamanin namu. Da haka da wannan ka'idan ne Allah ya turo duk wani bawan Allah da ya fito ya jajirce domin tabbatar da addinin Musulunci, domin ɗaukaka kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi ta'ala wa alihi wa sallam. Da haka bisa wannan za mu ce Sheikh Zakzaki ya kasance ɗaya daga cikin wannan mutanen. Don haka kamar yadda Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce kai wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Menene yasa Annabi ya zama rahmatan lil alamin? Saboda kasancewarsa rasulun wa nabiyun wanda yake mene, yake kiran al'umma zuwa ga Ubangiji. Kiran al'umma, tsame al'umma daga duhu zuwa haske, daga ɓata zuwa shiriya, babban ni'ima ce ga bayin Allah, kuma samun mai wannan da'awar ita ma ni'ima ce gare su. Ma'ana su shiryu ɗin daga ɓata zuwa shiriya ni'ima ce, sannan samun wanda zai zama sila ta wannan shiryar tasu shi ma ni'ima ne. Kamar yadda kuma wannan ita ce rawan da Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky yake takawa a wannan zamanin namu. Ba komai yake so ba face dawo da hankulan al'umma wajen ganin sun ɗabbaka addinin Musulunci, sun ɗabbaka shari'a, ya zama babu wani hukunci sama da hukuncin Ubangiji. Duk wani abu da zai biyo baya za a duba shi ne ƙarƙashin nazari, doka, ƙa'ida, ilimi na addinin Musulunci wanda shari'a ta tanaza, tsakanin hadisi, tsakanin Ƙur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duka abin da malami ke kira a kai bai wuce wannan ba. Da haka samun mutum irin wannan a addinin Musulunci babban nasara ne kuma babban ni'ima ne ga al'ummar da suka kasance tare da irin waɗannan mutane din, ba ma iya Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky ba. Da haka idan muka kalli wane ne Sheikh Ibrahim El-Zakzaky ta janibi, za mu ga cewa shi rahama ne musamman ga 'yan Najeriya, amma muka kalla ta wani janibin kuma za mu ga rahama ne ga dukkanin al'ummun duniya. Domin da a ce dukkanin al'ummun duniya suna da mutum jajirtacce irin Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky, to da ba mu tsinci kanmu a halin da muke ciki ba a yanzu a duniyanci. Abinda wanda za mu ga cewa abubuwa da yawa na rayuwa sun canza abubuwan da su ne asali. Misali, hurriya a rayuwar ɗan adam ita ce asali, ba bauta ba. Amma yanzu mun rasa wannan hurriya ko kuma mun dankwafe ta da kanmu domin gudun wasu ababen halitta waɗanda ba su ne suka fi ƙarfi ba da Allah subhanahu wa ta'ala. A asali za ka ga Allah ya yi mutum ‘yantacce ne, amma kuma yanzu mun zama bayan wasu, ba fa bayan Allah ba. Tun me ya kawo wannan? Rashin malamai na gaskiya masu cikakken tsoron Allah irin Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky. Sannan kuma ko da an samu malami mai cikakken tsoron Allah, to kuma ba fa kowa ba ne ke iya miƙewa bisa wato duba da al'ummarsa da yanayin da al'ummar suke ciki, ce bari ya tashi don zamo wannan al'ummar daga halakan da suke ciki. Wani na iya wadatuwa da kansa kawai, ya zauna ɗaki, ya yi sallansa, ya yi azuminsa, ya yi zakkansa, ya yi duk abin da ya kamata, ya zikirinsa, ya lazuminsa, ya fito ya ɗan biya bukatunsa, ya koma gida. Kai duk abin da za ka yi ba abin da ya shafe shi ba ne ba. Domin kuwa dama da yawan mutane ko malamai ko kuma wasu makamanta nan zaka ji suna maganan cewa mutum ya mutu hisabinsa sai kadai ne. Don haka idan ka tsira da kanka to shikenan. Wannan kuma shine abin da ake cewa in jifa ta tsallake kaina to ta fada kan kowa. Inda kuma wannan ba yan uwantaka ba ne ba. Yan uwantaka shine kaga dan uwanka na ƙoƙarin saba hanya, saba lamba, ya kauce saiti, kai kuma kai ƙoƙari ka dawo da shi. To babu abin da yafi wannan so da ƙauna, abin da kuma abin da ya dace a tsakanin ba wanda babu abin da yafi wannan ukuwa. Amma ta tsallake kanka ka ce ta fada kan kowa, wannan ba insaniya ba ne, asali ba yan uwantaka ba ne, musamman mu musulmai. Wannan ta janibin musulunci kenan. Sannan in mun duba ta janibin mujtama na dukkanin al'umma baki ɗaya, Mutum irin Sheikh Zakzaki wanda baya son tashin hankali, fitina da sauran wasu abubuwa ire-iren wannan, zub da jini da sauransu. To samun su a cikin al'umma shi ma rahama ne. Domin hakan me zai kawo ko me yake haifarwa shine samun cikakken zaman lafiya. Kuma duk inda aka samu cikakken zaman lafiya a wuri, to rahamar Allah cikakka tana tare da wannan gurin. Saboda zaman lafiya babu abin da ya kai shi. Da zaman lafiya muke iya yin duk abin da ya kamata mu yi ba tare da fargaba ko tsoro ko wani abu makamancin wannan ba. Amma da rashin zaman lafiya fa, sai ka ga duk wani abin da muke ƙoƙarin mu ga ya yiwu ya ƙi yiwuwa, saboda mai fargaba da tashin yanayin halin tashin hankali da kuma wasu abubuwa na rashin natsuwa da makamantan irin wannan. Da haka a bisa in muka kalli ɗabi'un Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky hafizahullah, za mu ga ɗabi'u ne wa'inda da kowane ɗan adam zai ɗabi'antu da irin wa'innan ɗabi'u ɗin, to da duniya ta zauna lafiya ba tare da take ko kiyashi bare kashe sauro ba. Wato kowa zai zama ya zauna a matsayinsa na mutum ‘yantacce wanda ya san me yake yi, kuma tattare da shi akwai insaniya cikakka, ta yarda ba zai ga ana zaluntan wani ya ji daɗi ba, balantana kuma har shi ya kai ga ya zalunci wani ɗin da kansa. Wannan kun ga babban ni'ima ce, babban rahama ne, kuma muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan ni'ima da ya yi mana ta ba mu Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky, sannan kuma ya ba mu iko da dama, ya ba mu buɗaɗɗen zuciyan da muka buɗe ko muka saurare shi kuma muka fahimci shi wannan malami, wannan waliyi, wannan bawan Allah da yake da'awa zuwa ga a koma ga tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna ƙara godiya, kuma muna fatan 'yan uwa za mu massala mu kamanta kamar yadda Ahlul Baiti dama sun daɗe suna gargaɗinmu da cewa mu zama ado gare su, ba mu zama datti ko kuma wani abun da za a gani a jefe su da shi ko a zage shi da shi ba, a zage su da shi ba. To haka zalika na san cewa in muka massalu da abin da Sheikh Zakzaki wato ya massala da shi, to zai zama mun samu najahi duniyanmu da lahiranmu. Ko babu komai, imanin da ke cikin zukatanmu ya ishe mu. Walhamdulillahi rabbil alamin.